Shine abin da nake tsoracewa al'ummata, shine abin da za ta kifa a kansa, za ta ƙarar da rayuwarta a kansa, wasu ma su rasa imani ta kan wannan tanafusin abin da ya shafi sha'anin duniya. Wannan kuma zai zama shine ƙarshen halaka. Don in ka bibiya za ka samu a yau babu idda al'umma suke barin imaninsu irin akan abin da ya shafi sha'anin duniya. Muna rasa imani a wannan lokaci namu takan tara abin duniya ne fiye da komai. Akan sai ka tara abin duniya, duk abin da aka girko maka da shi, aka ƙaƙaba maka shi, kana ganin sauƙinsa in dai za ka samu wannan abu da za ka samu na duniya. Rayuwar mutum ce, jinin mutum ne, manya ne, yara ne, duk irin ta'asar da za ka aika in dai za ka samu kuɗi, to a wannan al'ummar mutane suna ganin sauƙin su aikata wannan ta'asar in dai za su samu wannan abun duniya. To shugaba ya ce abin da yake tsoro kenan a cikin al'ummarsa, kuma gashin shine abin da yake faruwa.
Allah ji kan baba.
Amin.
وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه.
Ya zo daga sayyidina Abdullahi dan Amr dan Asi, Allah ƙara yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أنا محمد النبي الأمي لا نبي بعدي.
Ni ne shugaba, sai ma'aikin Allah faɗi wannan babban suna nasa, ya ce ni ne Muhammadu, kuma annabi mai takama da wahayi, babu wani annabi a bayana. Wannan ta wato tahaddusi da ma'aikin Allah yake ya isa abun daɗaɗawa gare mu. Da an numfasa an numfasa, sai ma'aikin Allah ce la nabiyya ba'adi, babu wani annabi a bayana, an gama. Annabin farko, annabin ƙarshe, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
أوتيت جوامع الكلم وخواتمه.
Dukkanin matattaran kalmomi a cikin magana an danƙa mun. In na faɗi magana babu ragowar kuma wani wanda zai zo ya ce zai iya ƙididdigewa haƙiƙar wannan magana da na faɗa, sai dai kowa bakin abin Allah zai haska masa a cikin wannan saƙo nawa ya haska masa, amma ba a iya gama sharhantar magana sayyidina Rasulullahi. Wannan ce ta jawo ma in an karanta hadisi sai wayancan su fahimci wata fahimta daban, sai wayancan ma su fahimci wata fahimtar a cikin hadisin daban, wayancan ma sai su fahimci wata ma'anar daban. Saboda haka Ubangiji ya tsara ma'aikin Allah.
وعلمت خزنة النار وحملة العرش.
Haka na an sanar da ni waɗanda suka taskance, mala'ikun da suke taskance da gidan wuta da waɗanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
وعن ابن عمر رضي الله عنه.
Ya zo daga sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ƙara yadda gare su.
بعثت بين يدي الساعة.
An turo ni dab da alƙiyama, an ji ma'aikin Allah. Tsakanina da alƙiyama dab da dab ne. Har ma'aikin Allah abu alirwaya ya nuna kitibka tsakanin 'yan yatsunsa, tsakanin sababa da wusuɗa. Maulana Malami Ashfa ana nuna mana cewa sayyidina Rasulullahi yana faɗa ya ce an turo shi tsakaninsa da alƙiyama ka hataini. Sai malam ike ce mana abin da ake nufi, shugaba yake nufi da ka hatainin nan, wato tazarar da take tsakanin wannan sabbabar da wannan wusuɗa, ɗan wannan tazarar, ma'aikin Allah yana nufin to tsakanin aiko shi kenan da tashin alƙiyama ita ce tazarar da ta rage. Tazarar da ta rage wannan ya ƙaryatar da wannan tsayi, to shine gwargwadon abin da ya rage zuwan ma'aikin Allah da tashin alƙiyama.
ومن رواية ابن وهب.
Ya zo daga ruwayar Mallan ɗan Wahabu.
أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
قال الله تعالى: سل يا محمد.
Ubangiji ya faɗa ga ma'aikin Allah ce tambayi ya ma'aikin Allah.
وقلت: ما أسأل يا ربي؟
Sai shugaba ya ce Ubangiji, to me zan tambaya bayan dukkanin waɗannan abubuwa da ka riga kai wa annabawa?
اتخذت إبراهيم خليلا.
Ka riƙe Annabi Ibrahimu a matsayin khalili badaɗi zuwa gare ka.
وكلمت موسى تكليما.
Ka yi zance da Annabi Musa haƙiƙar zance.
واصطفيت نوحا.
Ka zaɓi Annabi Nuhu a cikin annabawa da mursalai.
وأعطيت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Ka ba wa Annabi Sulaiman mulkin da babu wani daga bayansa da ya cancanci yi mamlaka da mulki irin wannan da Sayyidina Sulaiman yi. Ba za a sake samun wani sarki da zai mulki duniya, ya mulki halittu a ban ƙasa kamar yadda Sayyidina Sulaiman ya mulki halittun ka ba, ya Ubangiji.
وقال الله تعالى:
Sai Ubangiji ya faɗa ga ma'aikin Allah:
ما أعطيتك خير من ذلك.
To ai ya Rasulullahi, abin da muka baka shine mafi alkhairi daga dukkanin wannan abubuwa da aka lissafa.
أعطيتك الكوثر.
Mun baka alkausara, wadda ita wannan alkausara ita kadai kimata da darajarta ba a bace da za a tabbatantu ba. A haƙiƙa ma malamai ba su iya fitar da takamaiman me ake nufi da ita alkausarar ba. Sun yi maganganu da dama, wato iri daban-daban. Wasu ce alkausar kaza ake nufi, wasu ce alkausar kaza ake nufi, wasu ce alkausar kaza ake nufi, daban-daban sun ba ta ma'anoni. Illa iyaka mafi shaharar abin da aka tafi a kai shi ne wato tafkin ma'aikin Allah na wannan ƙorama tasa wacce take aljanna da za mu sha a arzikin ma'aikin Allah. Shi ne abin da ya fi shahara, shi ne abin da aka tafi a kansa aka fi riskawa.
وجعلت اسمك مع اسمي ينادى به في جوف السماء.
Na sanya sunanka haɗe da sunana, ana kiranka tare da sunana a cikin dukkanin sasannin sammai da ƙasai. Haka ake haɗa sunanka da nawa, inda duk aka ce la ilaha illallahu, to a ce Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk sanda aka ce la ilaha illallah, to sai an ce Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ba wani daraja, ba wata kima da ta kai wannan. In an kira Allah, sai an kira Sayyidina Rasulullah. Da aka masu cewa a ƙoƙarin nukurkusa wato darajar ma'aikin Allah, suna ƙoƙarin wasu tauhidi za su kafa. To yau tauhidi zai girku, zai kafu a yayin da aka bar ma'aikin Allah? Ai tauhidi baya tsayawa sai da Sayyidina Rasulullahi. Ba ran da wani mushriki zai zo ya ce zai karɓi musulunci a gurin sarkin malamai, ice ashhadu an la ilaha illa, sarkin malamai ice ka zama dan uwan mu musulmi. Ba zai yiwu ba. Dole sai ya kamo ɗaya fuka-fukin, shine wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka zo kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. In ka zo iqama, a duk yanayin da kake, duk gurbin da zaka ambaci Allah, to an maka izinin ka ambaci Sayyidina Rasulullah a gurbin. Da haka Ubangiji ya haɗa sunansa da na ma'aikin Allah, yake ga ya shugaba.
وجعلت الأرض طهورا لك ولأمتك.
Aka kuma sanya ƙasa ta zama mai tsarki zuwa gare ka da al'ummarka.
وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Haka na kuma Ubangiji barako ta'ala ya gafarta gare ka dukkanin abin da kai da ka taɓa yi ɗin, ko da za ka yin, Ubangiji ba zai kama ka da shi ba. La a nan gaba, la a baya, da an yi ko da za a yi. Ballantana Sayyidina Rasulullahi, ba abin da ya gama shi da wani aiki wanda yake akasin da'a Ubangiji tabaraka ta'ala. An faɗa masa wannan ne ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara, yana daga cikin wato keɓance-keɓance da Ubangiji iwa Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Al-Imam Qadil Qubat Izzu dan Abdussalami, sarkin malamai, yana cewa wannan yana daga cikin abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya keɓance Sayyidina Rasulullahi da shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato shi ya saka aka raba a nan, aka kawo cewa Ubangiji ya gafarta dukkanin abin da kai da wanda za ka yi da a ce kayi ɗin, kai kaɗai ne kake da wannan, aka baka wannan garantin. Wato Shi mallan Izu ya ce ba wai a cikin mutane baki ɗaya ba, a'a, a sahun farko ice a cikin annabawan, a annabawan ba wanda ike da aka gaya masa wannan yaƙinan a halin rayuwarsa. Ci ga wani annabi yana raye a tsatsakin al'ummarsa, Ubangiji ya ce da wannan annabin an gafarta gare ka abin da za ka yi da wanda kai. Ba wani annabi da aka bashi wannan garantin yana da rayuwarsa. Daga keɓanta ta farko, ma'aikin Allah a cikin annaba shi kaɗai aka ba wannan a tsatsakin al'ummarsa, ta da cewa wasu annabawan ba abin kamawa ne da abin da yake na wato saɓan ba, amma dai ba a ba su garanti suna cikin rayuwarsu ba. Sai shugaba aka keɓance shi da wannan, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
وأنت تمشي في الناس مغفورا لك.
Gaga kana tafiya abin gafartawa a tsakanin al'umma, duk inda ka taka ka je ka dawo ka tafi, ya Rasulullahi, kai ba ka da wani abu da za a kalla wanda yake na ba daidai ba, gaba ɗayan ka daidai ne ya Rasulullahi.
ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Aha, gabaninka ba wanda muka yi wa haka a cikin annabawa, ba a cikin gama garin mutane kan ja'ala ba ake magana, ana magana ne a cikin annabawa. Lam asna li ahadin qablaka min al anbiya'i.
وجعلت قلوب أمتك مصاحفها.
Mun sanya kuma zukatan al'ummarka su ne littattafansu. Al'ummarka ce take ɗauke da saƙonka, ba iya alƙur'ani ba. Yanzu sunnan nan ta sayyidina Rasulullahi, Allah kaɗai ya san adadin al'ummar da take ɗauke da saƙon ma'aikin Allah na hadisi. A daidai lokacin da annabawan da suka gabaci ma'aikin Allah aka ba su littafai a Taura, Injila, Zabura, ɗaiɗaiku ne a zamanin nasu waɗanda za ka kalla ka ce mahaddatan waɗannan littafan ne. Idan an ce a cikin jama'ar Annabi Musa mutum nawa ne suke riƙe da Attaura suka haddace Attaura? A jama'ar Annabi Isa mutum nawa ne suke haddace da Injila? Haka haka in ka bi sai ka samu wato ɗan wani gajeren adadi ne. Amma daga sayyidina Rasulullahi zuwa yau mutum nawa za ku lissafa waɗanda suke ɗauke da haddar Alƙur'ani? Wani girma ma da matsayi na sayyidina Rasulullahi, gwargwadon nisantarsa da mu, gwargwadon nisan tafiyarsa da mu, gwargwadon yadda littafin nasa yake sauƙaƙa a cikin al'ummarsa. A yau mahaddatan da yau suke numfashi a ban ƙasa, za ka ƙabalta adadinsu da mahaddatan da suke ɗauke da haddar Alƙur'ani a zamanin rayuwar ma'aikin Allah a tsakin sahabbai? To za ka ce wannan lokacin namu ne ya fi wancan lokacin ƙima da daraja da albarka? Ba wanda yake da ja akan wancan lokaci shine lokacin albarka, shine lokacin daraja. Amma sai gashi kuma yanzu Alƙur'anin wato ake kamar ma ka iya cewa ake gasar haddasa. To wannan yana daga cikin mu'jiza ta ma'aikin Allah. To da shi Alƙur'ani mu'jiza ce ta ma'aikin Allah, ita kuma mu'jizar ma'aikin Allah mai wanzuwa ce da wanzuwar duniya. Duk annabawa mu'jizozinsu suna tafiya ne da tafiyar annabawan. Shi kuwa ma'aikin Allah mu'jizarsa tana sake bayyana ne a lokacin da ya zama ya nesa ta ma gaba cikin al'ummar, dan ya zama mu'jizar tasa ita ce mafi bayyana. Barahinuhu la tanqadi wa hibatuhu fa ayatuhu shuhubun wa amaluhu suhubu. To haka sayyidina Rasulullahi yake.
وكبأت لك شفاعتك ولم أكبأها لنبي غيرك.
Na kuma tanadan maka cetonka wanda in ajiye kai kadai ne za ka yi wannan ceto a daidai lokacin da babu wani annabi da aka ajiye wa ceto a alkiyama ya zama nasa ne a shafa'atul uzma na annabi wani ne. A in dai an ce ceto a alkiyama to na sayyidina Rasulullahi. A sahun farko ma'aikin Allah shine mai muƙamin shafa'a. Sai bayan kuma ma'aikin Allah ya izini ga wanda ya izinin, to kuma sai a samu masu ceton su ta ceton bisa ceton sayyidina Rasulullahi.
وفي حديث آخر رواه حذيفة رضي الله عنه.
Ya zo a wani hadisi daban wanda sai na Huzaifatu ibn Yaman ya rawaice shi, Allah ƙara yadda gare shi.
بشرني يعني ربه عز وجل.
Yana mai cewa haƙiƙa Ubangiji na yi mini albishara.
من يدخل الجنة معي من أمتي 70,000.
Farkon waɗanda za su shiga aljanna a tare da ni mutum 70,000 ne 'yan al'ummata, wanda zan ɗebe su banga-bangar da za su raka ni shiga aljanna kenan, arra'ilul awwal. Wanda ma'aikin Allah wannan za mu dafa masa, mu raka shi, mu rufa masa baya albarkar ma'aikin Allah. Maulana, ana cewa da mu NBIP ne waɗannan.
Riko da hannu.
70,000 ɗin nan na farko su ne NBIP, wanda su ba batun wannan wato haul mashar ɗin, ko gani ba za su yi ba. Duk wannan batun na da ake ba da labarin ta a filin mashar, wannan 70,000 ɗin su ba za su ga wannan ba.
مع كل ألف 70,000 ليس عليهم حساب.
Bayan ma'aikin Allah ya ceci wannan 70,000 ɗin, to kuma duk dubu a cikin wannan 70,000 ɗin, duk 1,000 kuma sai ma'aikin Allah ya mata izinin ta je ta ceci 70,000 tata. Su ma wannan 70,000 ɗin, duk 1,000 a cikin ta an mata izinin ta je ta ceto 70,000 a kankin kanta. Duk waɗannan yan BIP ne, banga-banga farko ne da za a yi, wato giwar sarki ce da za ta raka Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a zo muƙamin wato tattare auna aiki a ga waye aikinsa ya rinjayi kyakkyawa, ya rinjayi wato mummuna, ya rinjayi kyakkyawa, a ce za a cece shi ba, ba a zo wannan ba. Ɗiban farko ne waɗannan a arzikin Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kai in banda mun haɗu da wannan annabin mai suna Muhammadu, wannan al'ummar ya za ta yi da wannan zunubin nata?
Babu.
Tunda Allah ya halicci duniya, ya samar da bil adama a ban ƙasa, babu al'ummar da ta aikata saƙo wani aika-aika wanda Allah bai tallata mana shi a cikin Alƙur'ani ba. Kuma ya faɗi irin narkon da iya wannan al'ummar a sanda ta zo da wannan aikin saɓon. An faɗi irin laifin jama'ar Annabi Shu'aibu, an faɗi laifin jama'ar Annabi Salihu, an faɗi laifin jama'ar Annabi Hudu, an faɗi laifin jama'ar Annabi Nuhu, an faɗi laifin jama'ar Annabi Lutu. Dukkan annabawan mu da aka aiko, ire-iren laifukan nasu duk an tallata, an faɗa mana, kuma an faɗa mana yadda ƙarshen su ya kasance. Wannan laifukan da aka ambata ɗaiɗaiku ta kansu aka dinga wannan halakar da su ɗin, da wanda za a yi wa tsawar, da wanda za a yi wa ruwan tsukonkwanin wutar, da wanda za a turo da iskar. To duk waɗannan laifukan da al'ummatai suka gabata suka yi, aka halakar da su a kan idan annabawansu. To wannan al'ummar ta Sayyidina Rasulullahi, a cikin waɗannan laifukan wanne ne al'ummar ma'aikin Allah ba ta yi?
Babu shi.
Saboda ita wannan al'ummar ta ma'aikin Allah, laifukan da al'ummatan da suka gabata suka riƙa yi gaba ɗaya mun haɗiye laifukan su muna yin su. Kuma mun keɓanta ma da ire-iren namu wanda su ɗin ba a labarta mana sun yi shi ba.
Gaske.
Dan ba na zato, ban kuma taɓa ji a bakin tekun da ni nake linƙaya a cikinta, ban taɓa ji a cikin al'ummatan da suka gabata, Maulana, an haka ita mana cewa ga ta al'umma da take rayuwa a cikin wani annabi nata, kuma laifinta shine ta riƙa yanka ‘yan uwanta mutane, suna cinyewa naman junansu, su shanye jinin junansu ba don su samu kuɗi ko don su ƙasaita ko don su samu wani abu. Amma al'ummar Sayyidina Rasulullahi, yadda ake layya da rago, al'ummar nan ta maki Allah haka take layya da mutum.
Gaske.
Ba babba ba yaro, ba mace ba namiji, a shanye jinin, a cinye naman, a farfesun kayan ciki.
Shine.
A wannan al'umma ta ma'aikin Allah kuma ga mu daram da a arzikin wa? A arzikin Sayyidina Rasulullahi. To shine nake faɗa muku a gun maulidi, na ce muku ita wannan al'umma ta ma'aikin Allah, wallahi da Allah bai tarfa wa garinmu madara ba, da ya zama mu ba Muhammada muke ba, a ce mu Sauyiyawa ne mu, ko Isawiyawa ne mu, ko Ibrahimawa ne mu, da waɗannan annabawan ya za su yi da wannan aika-aika da muke? Amma da Allah isan halinmu, isan yanayinmu, sai turo mana annabin da in aka jingina da shi zunubi baya zama.
Aka turo mana Sayyidina Rasulullahi. A yau idan ka tuba ka koma zuwa ga Allah, duk girman laifinka, duk nauyinsa, duk kasaitarsa, in ka ce Allah ka tuba, ka gaskata a cikin tubanka, Ubangiji sai ya yafe maka. Sai dai idan ya zama shirka ce ka yi ta ka mutu a kanta. A arzikin Sayyidina Rasulullahi da aka an ba mu mafi girman annabawa ne, da aka muka zama mafi girman al'umma. Lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramin rusuli kunna akramal umami. Lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramin rusuli kunna akramal umami. Da arzikin ma'aikin Allah ne. Amin.
وأعطاني ألا تجوع أمتي ولا تغلب.
Aka ba ni cewa al'umma ta ba za a halakar da ita ta kan marisuwar yunwa ba, ba kuma zai zamanto an rinjaye ta ba.
وأعطاني النصر والعزة.
Aka ba ni nasara da buwaya a cikin dukkanin abin da muka saka a gaba a cikin wannan al'umma.
والرعب يسعى بين يدي أمتي شهرا.
Iskar razani tana tafiya gabanin al'umma ta tafi wata guda, hadisin da muka buɗe karatun da shi.
وطيب لي ولأمتي الغنائم.
Aka halatta min da ni da al'umma ta ganimar yaƙi mu kaɗai, a daidai lokacin da ba wani annabi da yaƙi ya tara ganimar aka halatta masa aka ce ici, a sai dai itara ta ya koma gefe ya zuba mata ido. Shi kuma Ubangiji ya aiko da abin da zai aiko da shi a share wannan ganima, shine alamar an musu stamfin na an karɓi wannan yaƙi nasu. Amma shi ma'aikin Allah sai aka halatta masa, aka ce ya ɗiba ya kuma kasabtawa waɗanda suka raka shi wannan yaƙi. Ya zama wa'alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Aka kasabta wannan, shi kadai aka halatta wannan. Ahallallahu Allahu al-ghanaima wahdahu fa khayyarahu faktara an kana abduhu.
وأهل لنا كثيرا مما شدد على من قبلنا.
Aka halatta gare mu da mafi yawan abubuwan da an tsananta akan waɗanda suka gabace mu, wanda su ba su samu damar wannan halattawar daga Ubangiji ba. Mu kuwa arzikin ma'aikin Allah sai aka halatta mana.
ولم يجعل علينا في الدين من حرج.
Ba a sanya mana wani kunci ko tsanani a cikin wannan addini ba, saboda arzikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. A nan za mu kwana, kuma gabanin mika abin magana ga shi sarkin malamai, muna sanar da 'yan uwa Muhammadawa wannan aiki ne da aka ɗora kuma aka yi shi ba don zuciya tana so ba, sai don haka Ubangiji ya tsara. Kuma sai a kashe kunne duka, yanzu za mu saurari maulidin da gurin shi mai maulidin, Maulana Malam Mai Shafa. Allah ta'ala ya inganta lafiyarsa. Gabanin haka, wannan maulidi an wannan ita ce shekara ta biyu da asasa wannan jilsa mai albarka a ƙarƙashin wannan zawiya mai albarka. Kuma wannan gida da muke ciki a gaban shi mai martaba, alhamdulillah, Allah inganta lafiyarsa ya tsawaita rakiyarsa. Aiki ne da ya karɓe shi da gurin mai martaba Kirmau, Allah ya sabunta rama a gare shi.
Amin. Jahi Maulana.
Mai martaba da ya gabata, irin waɗannan lokuta in suka zo, da kansa ike zagawa wuraren maulidi cikin Gaya. Dukkanin al'ummar Gaya sun shaidi wannan. Da daddare zai raba dare titunan nan ko ina da ƙafarsa yake shiga, ake zama maulidi da shi. Idan ku aka ce maulidinmu na zawiya ya zo tun muna yi a cikin lungu, to dama idan ya ji in an zo shamaki ya je ya ce ranka ya ce na gidan za ka zo ka joyi na zan tafi na gidanmu. Kaga sai ƙarfe 3 ta shigo sannan mai martaba za a yi mana sallama. Sannan duk ranar Laraba A nan mai martaba ake zama ake gudanar da karatun da za a iya kairati. Da kansa daga shi sai ƴar shara zai saka hula, in zo ƙarfe 9 fitar da shi ina wannan aiki. Da haka wannan ayyukan da suka yi shine Ubangiji ya wanzar da wannan albarkar a bayansu. Misdaƙin wannan shine irin abubuwan da suka riƙa kaiwa da komowa akan wannan albarka da Allah ya kawo wannan gari namu na wannan masarauta. An yi abubuwa iri daban-daban, amma arzikin aikin magabatan, a arzikin salatin da irin guma Allah sabunta rama gare shi. Shi duk irin abin da aka yi na jijjige-jijjige jijiyarsa ba ta iya jijjiguwa ba, saboda ya makale a ƙarƙashin halarar Sayyidina Rasulullahi. To kuma shi ne abin da bayan ta tashi ta gani sai ya zama ta ɗora akan abin da ta ɗora a kansa. Ta da ƙananan shekarunmu, amma an rene mu a matsayin ‘ya'ya na ciki. Mai girma Galadima na wannan lokaci shaida ne, sau da yawa za a bi ta kansa tunda shi ne a cikin babban gida. Sai ya kira ni ce ka je sarki yana kiranka. Zan zo nan ƙarfe 9 na dare, sai mu je 11 na dare da shi a nan. Wani lokacin sai wan bai na yanzu a gurin, shi ma ya san ana yin waɗannan. To akwai muhimman batutuwa a cikin wannan gida da alaƙanmu da su akan wannan sha'ani na Muhammadiyya. Idan Ramadani izo za a fara ashafa ya rage saura kwana 3, mai martaba zai kira ni in zo nan, ya ce to ga unwanin salon saƙon da za a isar a wannan shekara. Ban ce kullum ba, amma al'aƙal kafin a gama wannan ta yawo a kunnuwan al'umma kafin na zo. To ba za mu rufe a shafar shekarar ba face mai martaba sai ya ziyarce mu sau biyu ko sau uku, mafi karanci ya je sau ɗaya. Allah sabunta rama a gare shi. Kuma shi ne sarki na farko da ifara izinin miƙa wannan karatu na ashafa a kafar yaɗa labarai a shekarar farko da wannan masarauta ta zo a corona, wadda aka ba da gidan hakimi ma aka ce ba a karatu a sarari. To amma mu sai aka ce mu tafi gidan hakimi mu riƙa karatu mu biyar, haka kuma aka riƙa gidan hakimi ne yanzu. To alhamdulillah duka kuma cikin taimakon Ubangiji wannan albarkar ta tana so ta ta yaɗo. To muna fatan Allah ya sabunta rama gare shi, shi kuma mai martaba ne yanzu Allah ya riko da hannunsa. Allah ta'ala ya jibinci lamuransa, albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yan kwamiti muna jaddada godiya gare ku, kuma malam zai raskar da ku addu'a. A sahun farko mu sarkin dawakin tsakar gida da yan uwansa baki ɗaya, ga suka challa nan, ga mai girma Shatima nan da ake taɓa tashi a cikin wannan ganin wannan haske na manzan Allah ya wanzu a wannan farfajiya. Ga kuma ɗan uwana yaya na sarkin malamai, wanda akwai saƙonni muhimmai da zan karanta masa yanzu ni da shi, wanda muka tattauna da mahaifinsa. Abin da ya sa ban riskar ba tun a farkon mara da aka yi naɗin bai ma san ni ba. Ni kuma ba mutum ne da nake son sai na bankara da'ira. Shi ya saka in ba wani ƙaƙƙarfin uzuri ikama ba ni ba za ma ku ji motsina ba, ina can ina gona. Insha Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya dafa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله. Ba abin da za mu yi wa Allah sai dai godiya ga yadda Allah ya azurta mu da mai martaba sarki masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, masoyin bayan Allah, Masoyin waliyai, masoyin shehunai namu. Lallai Allah ya mana wannan albarkar da ba kowace masarauta Allah ya kewa irin ta ba. Alhamdulillah, muna ƙara godiya kasancewa duk wata harka da ta shafi addini, duk wata harka da ta shafi a nuna girma da fifiko na shugaba sallallahu alaihi wasallama, mai martaba sarki yana ciki kafin a ce ya shiga ma yake shiga, saboda ya san daraja ta annabi, ya san kima da mutunci na sayyidina Rasulullahi, wanda dama ga dai an yi gadon alkhairi. Kuma muna fata haka zuri'ar za ta yi ta tafiya da ganin mutunci da girma na sayyidina Rasulullah. A madadin mai martaba sarki, muna godiya ga yadda aka shayar da mu wannan babban littafi wanda muke ji a jikinmu. Wannan littafi ya kai kowa kuma ya sani. Sai dai Sheikh Malam Adnan, ina so na yi maka wata jinjina. Jinjinar kuwa, ba kowa ne zai iya karanta littafin Ashafa ba a gaban Sheikh Malam Musa Kaswi. Tun Najeriya in aka ce Ashafa shi ake gani. Bayan Najeriya sai ina kuma? To sai dai a ce duk duniya ne. Amma ya iya karantawa a gabansa ya ja. Na ga Sheikh Malam Musa Kaswi na yana girgiza kai, irin alamar tarbiyyar da suka bayar ga ta ana. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi. Mun ji daɗi, mun ji daɗi a karamakallah da kuka zo nan. Wannan masarautar daman gidanku ne, kun sani, kun gani, ga ɗanku, ga ɗalibinku a kusa da mai martaba sarki yana karantarwa, mai martaba sarki yana ji, ɗalibai da malamai a wannan gari mai albarka, wanda kun sani daman ga yadda ta yi suna da malamai da alarammomi. To amma fa ga tsatson kunan a nan yana ba da karatu kuma ana ɗauka a gaban mai martaba, a gaban hakimai na mai martaba, a gaban limamai da manyan malamai. To babu inda za mu ce sai dai mu ce Allah saka muku da alkhairi. Sai kuma wani abu muke roƙo ga Sheikh Malam akan tunda dai Ashafa ta kaci an san ka da ita duk duniya, to muna roƙo a ƙara kawo wani certificate na ƙara tabbatar da Malam Adnan akan ya santa shi ma. A ƙara tabbatar masa a gaban mai martaba, a bayar mai martaba ya miƙa masa, a ƙara masa wani izini irin naku da kuka yi, duniya ta sani, duniya ta ƙara gani. Kuma a dai irin abubuwan naku da kuke da ƙungiyoyi masu ƙarfi ta duniya da aka san ku da su. To sai wata barar da nake, a bugo certificate a ba mai martaba sarki, a shaida masa masoyin sayyidina Rasulullahi ne, sai mu ajiye shi, shi ma ya zama hujja a gare mu. Da wannan ne nake so na ɗan taɓa wani baiti na Maulana Amirul Jaish da ya taɓa magana da Ashafa, abin da take koya mana soyayya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani baiti ne wanda har yau duk wani mai karatu a duniya, duk abin da ka sani a duniya, ka kwatanta soyayyar Annabi da wannan abin, ba zai yi ba. Ya ce, "Ɗaha, ina son ka irin son da makauniya take wa ido." A cikin baitin da Aminu Jeshi ya taba faɗa, ya ce ya ƙara siffanta irin son da kamar wacce ba ta da haihuwa take wa ɗa, da irin son da mara lafiya yake wa lafiya su. Wannan baiti, wannan abin da ya faɗa kawai ya gama komai akan soyayyar Annabi. In aka ɗauka kawai aka ajiye, an gama. To alhamdulillah, kada na cika da bayani, ga shek zai bayani duk wayannan abubuwan. To Allah saka kowa da alkhairi, Allah saka da kowa da alkhairi, Allah saka mai martaba sarki da alkhairi bisa wannan hidimar da yake ba dare ba rana, ko sati ba a yi bai babban hidima ta zikiri da yi wa ƙasa addu'a duka.
To yanzu ga wata hidimar ya ƙara yi kuma baya gajiya. Inda gobe za a ƙara dawowa, Malam Adnan ya zo ya ce akwai wani littafi fa da za a yi, ca zai a zo a ƙara yi. To Allah saka musu da alkhairi. Muna roƙon akarwakallah ya mai martaba sarki addu'a akan da abubuwan da ya sa a gaba, kasancewa daman su ne suke ba mu ƙwarin gwiwa. Da a ce ba Malam Adnan ba mu ba duk wa'yansu mutane, kuma mai martaban ma ba mai son abun nan, da ba za a gan ku a nan ba. To alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah ya zame ma gata.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ya jagora.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai martaba Sarkin Gaya, wanda zan masa kyakkyawar shaida da cewa waliyin sarakuna na wannan zamani namu, saboda cancanta ba don fadanci ba. Wato shi ma'adini ba a gane irinsa sai ya sha wuta. Bawa kuma ba a sanin girmansa da darajarsa da ƙarfin imaninsa sai an jarabce shi. Irin abin da ya faru game da masarautu a Kano, irin sallamawa ga Ubangiji da ƙarfin imani wanda mai martaba Sarkin Gaya ya nuna a wannan zamanin, ana neman mai irin wannan imanin sai an tona. Na saurari jawabin da mai martaba ya yi a wannan lokaci da hira da gidan BBC suka yi da shi daga farko har ƙarshe. Na ji kalmominsa, sai na ji daga wannan ranar ma duk ƙaunar da nake masa ta baya sai na ajiye ta a gefe, sai na ga daga ran nan zan fara ƙaunarsa. Duk girma da martaba da nake kallonsa da su na da da sai na jingine su. Daga wannan lokaci nake kallonsa kallo na daban. Irin imanin da ya gwada a wannan lokacin, ba a layin sarauta ba, wallahi hatta a layin malamai ko a layin shehunnai, sai ka tona shehun da za ka same shi da ƙarfin imani na wannan bawan Allah. Ba duk shehi a yau yake da ƙarfin imani da sallamawa ga Allah da yadda da hukuncin Allah kamar baiwar da Allah yawa mai martaba Sarkin Gaya ba. Haka Allah ya ƙara masa imani bisa imanin da ya bashi, ya ƙara masa ɗaukaka bisa ɗaukakar da ya bashi, kuma ina masa albishir irin albishir ɗin da Allah yake yi ga bayansa. Ubangiji yana faɗa: Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Kamar da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa. Tabbas zan shaidi mai martaba Sarkin Gaya tabbata cikin waɗanda Allah ya ba su juriya, ya ba su haƙuri, ya ba su imani ƙarfa, waɗanda suka miƙa lamarinsu zuwa ga Allah, suka yadda da hukuncin Allah.
Kuma insha Allahu irin alkawari da albishi da Allah a wannan aya ga duk wanda ya irin wannan aiki, ina kyautata masa zaton in Allah ya da duk sai Allah ya tabbatar da su gare shi daga duniya kuma kafin lahira. Haka Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara kiyaye shi, Allah ya kyautata gabansa da bayansa. Babu mamaki idan wannan masarauta ta Gaya ta yi fice a wajen bayyanar da rungumar lamarin Sayyidina Rasulullahi, a wajen marari akan bayyanar da ƙauna da soyayya ga Sayyidina Rasulullahi, a wajen ƙoƙarin daɗa haska wa talakawa da zaburar da su da tarbiyyantar da su akan ganin girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Yanzu yanzu Shehu Malam Adnan Almaliki yake mana tsarabar kaɗan daga irin halayen magabacin shi mai martaba a fagen ƙaunar manzon Allah, a fagen lazimtar duk abin da yake ya danganci Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To babu mamaki idan Allah ya sa ya bar baya wacce ta zama irinsa ta kuma ɗora akan irin waɗannan alkhairai da waɗannan arzika na duniya da na lahira waɗanda Allah ya masa. Ina roƙon irin yanda Allah ya gada masa baiwar da Allah ya magabatansa, shi ma nasa zuriya Allah ya gada musu irin wannan haske da wannan soyayya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ba abin da zan ce sai alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hausa suna cewa laya ta yi kyan rufi ko? Alhamdulillah. Yau gashi Allah ya kawo ni, na zo maulidi maimakon ni zan gabatar da shi, Allah ya hutar da ni, ina zaune hani'a ina shan fanka.
Alhamdulillah.
Gani a maƙotakan mai martaba Sarkin Gaya, gashi ɗaya daga cikin ‘ya'yan da na yaye shi yake gabatar da maulidin, kuma alhamdulillah, wato ba zan ce kamar ni ba, fiye ma da ni. Haka Allah ya Ƙara hazaƙa, Allah ya ƙara haske,
cika muradi.
Amin.
Ya ƙara baiwa, Ya ƙara jan gora, Yawaita mana irinsu irinsu matasa masu haske irin haske na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Amin. Amin, Maulana. Amin ya Rabb.
To lokaci ya riga ya ƙure.
Ya Allah.
Amma ba dan rashin lokaci ba, Shehu Adnan ya zunguro wasu al'amura kashi-kashi wanda na so da akwai lokaci da na yi ‘yar gayona a kai. To amma insha Allahu ba da jimawa ba za mu haɗu a munasabar nawa maulidin.
Insha Allah.
Wannan kuma daga godiyar da nake wa mai martaba Sarkin Gaya, duk sanda zan yi maulidi tare da wakilansa muke, hakiman masarautar Gaya. Zaka ina ƙara jaddada wannan godiya gare shi da kuma su wakilansa masu albarka da yake tura mana. Bana ma maulidin insha Allah yana nan tafe. Ina roƙon izinin mai martaba in sanar da al'umma, in Allah ya kai mu Asabar, ina jin saura ko guda uku ta rage, ranar 25 ga watan Oktoba insha Allah za mu gabatar da shi. Da haka ga ya buɗaɗɗiya ga dukkan masoyin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Fatan Allah ya ƙara wa mai martaba imani, ƙara masa ɗaukaka, ya kyautata gabansa da bayansa. Wannan masarauta ta Gaya, Allah ya ƙara bunƙasa ta, Allah ya ƙara inganta ta, Allah ya ƙara kiyaye mana ita, albarka Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya ƙara cika mu gaba ɗaya da ƙauna da soyayya ga Sayyidina Rasulullahi. Da fata haka nake cewa Allah maimaita mana, ya sake maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah damu damuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam, muna godiya. Kafin jawabin mai martaba sarki, akwai wani abun nan da zai mana minti 2. Yana ina ne? Ko yayi nisa? Yana ina? Minti 2 tak. Bala Aliyu ɗin, zo minti 2 tak kafin mai martaba sarki ya yi jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك أن تصلي على سيدنا رسول الله. اللهم صل على ذات المحمدية الجامعة المكارم الأخلاق وروح النورانية وعلى المشتملة وعلى أنوار الباقي. يا شفيع المذنبين يوم الحسارة والندامة، يا إمام أهل الفوز والسعادة، الذي هو برزنا من نور جميع المخلوقات، وخصصته بالمحبوبية سيدنا رسول الله. يا فكما مفاكما أزهر اللون، عظيم الهامة رجل شعري، إن انفرق الحقيقة فرق وإلا فلا يجاوز شعره شامة أذنيه، إذا هو وعبره تأمل أذنيه يتلألأ وداه تلألأ القمر ليلة البدر، أداج أشكال أحد بلا شفاري، أزج بلج أزج الحواجب سوعابك من غير قرن، وبقرن بينهما إرق يضره الغضب وأقنى الإرني له نور يعلو ويعسب من يتأمله. هدية الصلاة وتم التسليم عليك يا سيدنا يا رسول الله.
A madadin mai martaba sarki, mai girma Wamban Gaya zai yi jawabin godiya da sauran kuma da
Juya ta juya.
Galadima, Galadima.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode wa Allah. Bara an yi da mu, bana ma an yi da mu. Baɗi ma muna sa ra'ayi da mu in Allah ya yarda. Muna godiya ga mai martaba, kuma muna godiya ga babban baƙonmu, malamin malaminmu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk wanda ya zo gurin nan, muna mana fatan alkhairi. Albarka fiyayyen halitta shugabanmu ya sa mu aljanna muke ciki, kuma duk mun zama yan aljanna. Allah ya fi dukkanin kurakuranmu da laifukanmu da muke aikatawa. Allah ya ni'imta mu da ni'imominsa na rahama. Wanda suka zo nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah saka kowa da alheri. Muna godiya. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Alhamdulillah.
Mai salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta qul huwallahu kafa uku, hadaya ga mamatanmu, iyayenmu, kakanninmu, malamanmu. Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Mu karanta wa sarki qul huwallahu kafa uku, Allah ya tsare gabansa da bayansa. Wannan hidima da yake wa Muhammadiyya, Wannan hidima da yake wa al'umma ta musulunci, Allah ya sake karfafarsa domin girman annabi da alqur'ani. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بفضلها يا رب لا تكلني إلى أحد وأغنني يا رب عن كل أحد. يا من إليه المستند وعليه المعتمد، آليا على الأعلى فوق الأعلى فرد صمد، منزه في ملكه ليس له شريك ولا ولد، ورزقه بيسر يجري على دون مدد. يا سيدي خذ بيدي من الدلال إلى رشد، ونجاني من كل ضيق ونكد. يا إلهي الفضل بحق الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. الفاتحة.